Namijin da ya mayar da kanshi mace mai suna Bobrisky yana neman matar aure wadda zai aura. Duniya kenan, lallai inda ranka za ka sha kallo, wani kallon mai cike da abin mamaki, wani mai cike da ban haushi, wani lokacin ka ci karo da abin da zai baka nishaɗi har ka ƙyalƙyala dariya, wani lokacin kuma ka ga abin da zai baka tsananin takaici kamar ka fashe da kuka. To lallai Malam Bahaushe ya yi gaskiya da ya ce idan baka gode wa rahamar Allah ba, to za ka gode wa azabarsa. Kuma idan baka yi sharan masallaci ba, to ka yi ta kasuwa. Fitacce kuma shahararren ɗan daudin nan wanda ya ƙaurin suna a duk faɗin Najeriya, wato Bobrisky, ya gabatar da wani muhimmin roƙo akan abin da yake so a halin yanzu, wato yana neman ɗa wanda zai iya gadar dukiyarsa bayan ya mutu ya sheƙa lahira. Ɗan daudin ya bayyana cewa yana neman mace mai haihuwa yayin da ya bayyana aniyarsa na samun zuƙeƙiyar yarinya da zai aura don samun magajin dukiyarsa, wato wanda zai gaji kuɗaɗensa da kadarorinsa. To shi dai Bobrisky wani garjejen namiji ne wanda Allah ya ara wa duniya, domin kuwa yana da tarin dukiya a doron wannan duniya. Sai dai kash, Bobrisky gawurtaccen ɗan daudu ne wanda shi tsabagen daudancinsa ma gaba ɗaya ya mayar da tsarin halittarsa ta mata. Kuma idan ka ga Bobrisky, in dai har baka san shi ba ko kuma an gaya ma, to tabbas zaka ce mace ce. Saboda yadda gaba ɗaya tsarin halittarsa ya fita daga garjejen namiji ya koma garjejiyar mace. Tun daga sanya tufafi da gyaran gashi da kwalliya da ragowar ƙyale-ƙyale da aka san mata da su, gaba ɗaya babu abin da Bobrisky ya rage. Ga kuma kaɗan daga cikin irin hotunansa, gaba ɗaya ya fita daga namiji ya koma mace. Bobrisky ya bayyana wasu kadarorin da ya mallaka da 'yar da zai haifa ko ɗa za su gada, kuma ya bayyana cewa zai rubuta wasiyarsa a ranar da ya samu ya yi wuf da matar da zai aura. Shahararren ɗan daudin ya yi kiran ne akan shafinsa na Instagram inda ya ce ga duk wata kyakkyawar yarinya a Amurka ko Birtaniya da ke da sha'awar zama matar da za ta haifa masa mai gadonsa, to a shirye yake. Ya kuma ambaci wasu kadarorin da ya mallaka inda Bobrisky ya ce, "Shekarun baya ina da kadarori da yawa, ina buƙatar yaron da zan bar wa komai, babu wanda ya san lokacin da mutuwa za ta zo." To fa, lalle wannan shine ɗan daudu da tunanin lahira. Bobrisky ya ƙara jaddada cewa, babban burina a yanzu a wannan duniyar shine samun matar da zan aura domin ɗana ya gaji dukiyata. Sai kuma ɗan daudin ya ce, tun a shekarar da ta gabata na damu matuƙa game da samun magaji, ya kamata yarona na fari ya kasance mace, da zarar na same ta zan rubuta wasiyata domin ina ƙaunar 'ya mace. Bobrisky ya kuma bayyana cewa zai ba wa mahaifiyar 'yar tasa, wato matar da zai aura, maƙudan kuɗaɗe in dai har ta aure shi kuma ta haifa masa 'ya, to shi kuma zai cika alƙawarin da ya ɗauka. To jama'a da dama dai sun mayarwa da Bobrisky martani game da wannan sanarwa da ya wallafa, yayin da wasu ke son barka, wasu kuma ke Allah wadai. To mu dai addu'ar mu a nan ita ce, Allah ya shirye mu baki ɗaya, ya ganar da mu hanya madaidaiciya. Amin summa amin. Sunana Al'amin Ibrahim, ku danna subscribe akan wannan tasha ta Sabuwar Rayuwa. Mun gode.